Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 12. Sai da aka gama sannan wata 'yar uwarta ta ɗauko kular suka zuba shinkafar rabin kula aka ba wa yara suka miƙa mata. Azahar na yi aka hau rabon abinci. Su Inna Hajara su ne a falon Rabi don haka Sa'a ta karɓo abinci ta kawo musu har nan. Shinkafa ce da nama ga alale da zoɓo da kuma ruwa. Sai da aka gama rabon abincin kashi na farko sannan Anty Amina ta buga wa yaranta waya, sai gani suka yi ana shigo da kuloli, aka wuce da su wajen Momi. Sai wajen la'asar sannan 'yan unguwa suka shigo. Nan da nan aka fara rabon abinci da kunun aya a wajen Rabi. Anty Amina da kanta ta tsaya a kan rabon abincin, sai da aka ba wa su Inna Hajara sannan aka fara ba wa baƙin Momi. Jimawa kaɗan sai ga Sa'a da kanta saboda ta turo yaro a ba ta kunun aya an hana ta. Tana zuwa Anty Amina ta ɗebo guda takwas ta ba ta ta ce saura akwai baƙin da za a ba mawa. Ta ce a ba ta kek ɗin aka ce mata ya ƙare. Da ta ga ba fuska wajen Anty Amina dole ta haƙura ta fice. Sai bayan la'asar Momi ta canza kaya, ta sa na wajen Baba. Ta kawo warwaron da ya ba ta da zobe ta sa a hannun hagu, hannun dama kuma ta saka zobenta na Dubai Gold, wanda tun bayan haihuwar Ahmad da suka je Hajji ita da Abba ta siya da wata siririyar sarƙar hannu, ita ma ta gold da sarƙa da ɗan kunnensu. Ƙyalli kawai take yi, kwalli kawai ta saka a idonta sai basilin a leɓenta, amma ta yi fes da ita. Bayan ta gaisa da mutanen da ke falon ta wuce wajen Sauda domin su gaisa da 'yan uwan Abba da mafiya yawancinsu suna can. Ita da maƙotansu suka shiga, waɗanda suke ƙawayenta ne suka zo suna. Tun daga falon suke gaisawa da mutane har suka ƙarasa ɗaki wajen mai jego. Suka gaggaisa. Waɗanda suka kawo abin barka suka ba ta suka yi mata sallama suka fito. Ta biyo su don ta yi musu rakiya. Da yake tana bayansu a falon sai Zulaiha ta zagayo ta raɗa mata a kunne, "Anty kin ga zoben a hannunta ko?" Ai kuwa nan da nan ta yi sauri ta sha gabansu ta dawo gefen Momi ta dubi hannunta na dama. Tana faɗin, "Na gode Momi, Allah ya bar zumunci." Momi ta ce, "Amin, Allah ya raya mana." Suka yi mata sallama suka fice. Kafin girki ya zagayo kanta ta gama cika ta yi fam, saboda a ganinta ya raina mata hankali. Ya siyo wa matarsa gwal an ɓige da cewa Baba ne, sannan kuma ya sako mata atamfa kwadebuwa a kayan fitar suna ya saya wa matarsa babbar sufa. Dama kafin a tashi daga sunan sai da ƙawarta Jamila ta gama zuge ta a kan atamfar. Tare da cewa an yi haka ne don a fi ta haskawa. Sun manta a daidai lokacin da Rabin ta saka atamfar Saudan leshi ne a jikinta, wanda kuɗin shi zai kai wajen 40,000. Ta riga ta san in ta haihu ba ya yi wa Rabin sabon ɗinki, domin a haihuwar Nawwara da Ummi kayan da ta saka ita ma tana da su, saboda shi kaya iri ɗaya yake musu. Ko ba a sai mata atamfa ba sai an siya mata gold, don ga ƙawayenta nan mazansu ba su kai shi samu ba, amma suna shigar gwalagwalai ita tana fama da fashion. A zaune ta same shi a falo bayan ya gama cin abincin dare. Rimi-rimi suke hirarsu ta duniya yana mata ban gajiya. Ta ce, "Wai ina alƙawarin gold ɗin da aka yi min ne? Ai ko tukuicin haihuwar Baffa da Inna Hajara a ba ni gold." Ya gyara zama yana murmushi ya ce, "Daɗina da ke rashin haƙuri. Haka ma za ka ce? To ai na ga ita Momi ka sa Baba ƙarami ya siyo mata nata, ka ga dole na tambayi nawa ko?" Ya tashi zaune kafin ya amsa, "Yaushe aka yi haka ban sani ba." Ta ɗaura fuska ta ce, "Ya za ka ce ba ka sani ba bayan ga shi nan har ta saka gold ɗin da sunan 'yan biyu? To gaskiya sai dai idan tsohon gold ɗinta ta saka amma babu wani gold da Baba ya siya mata." Da ya ji shiru kuma sai ya ci gaba. "To Baba ƙarami ma ko me ya siya wa uwarsa ai babu laifi ko tunda shi ma da albashinsa." Ta ce, "Amma yaushe ya fara aikin da za a ce har ya siya mata wannan gold ɗin?" Ya gyara zama sosai ya fuskance ta ya ce, "Wai ke me yake damun ki ne? Kina maganar abin da babu shi har kina son kafa hujja." Sai da suka ɗan yi shiru sannan ta ce, "To shi ne kuma ka saya mata sufa ta fitar suna ka bar ni da kwadebuwa ko? Bayan kuma ni na haihu." Kallonta kawai yake yana mamaki. Don kawo yanzu ya gane fitina kawai take nema ya ce, "To ban yi mata kayan fitar suna ba, idan kin ganta da kaya ba ni na siya mata ba, sai dai ko Baba ko kuma a 'yan uwanta. Na gaya miki ne ba don ina tsoron ki ba sai don na ja miki kunne. Ba zan ɗauki wannan aikin banza ba wato na tsiye ni ki zauna ki yi ko? Hmm. Kafin ta ce wani abu, ya tashi ya bar mata falon. Dolenta ta haƙura ta bar wannan zancen don kwata-kwata bai ba ta fuska ba. Ya nuna mata kamar yadda ba ta saba wannan halin na gasa da Rabi ba to kar ta fara.
Ta dai yi shiru ne kawai, amma tana jiran lokacin da za a yi ta ta ƙare, domin ita duk abin da ta gani a wajen Rabi tunaninta kawai Madu ne yake ɗauko musu kuɗi a kuɗaɗen Abba, tunda ta san duk wani akawun na Abban ya san pins da password ɗin, kuma duk wani ciniki da Madun ake ƙulla shi. Kwanci tashi Madu ya shiga shekarar ƙarshe a jami'a, yayin da Ahmad yake bautar ƙasa a Kaduna. Da yake akwai ƙanin Abba wato Baffa Atiku da kuma ƙanin Momi Baba Mubarak duk a Kadunan, sai ya zaɓi masauki ya darje. Gidan Baba Mubarak ya zaɓa saboda ya fi kusa da inda yake bautar ƙasar. Ita kuma Zulaiha da Salim suna biye da su a level 3. Khalifa da ya kamata a ce yana level 1 yanzu amma bai fara karatun ba saboda bai ci English a SSCE ba, don haka sai Computer School kawai yake zuwa, kuma yana shirye-shiryen gyara jarrabawar shi. Shi Auta da yake akwai tazara sosai tsakanin shi da Khalifa, har yanzu yana secondary school. Ranar da Zulaiha ta gama jarrabawar semester ranar ta tafi gida, don ba za ta iya jira su Madu su kai ta ba, don su ba su gama jarrabawa ba, ita kuma ana bikin ƙanwarta Maryam a gidansu, wannan satin za a sa ta lalle. Maryam ubansu ɗaya da Zulaiha, sai dai ita uwarta ta fita. Bayan an haifi Zulaiha da 'yan watanni babanta ya auri uwar Maryam ɗin. Ba ta yi shekara 4 ba a gidan auren ya mutu. Da farko ta tafi da Maryam ɗin amma da ta shekara 6 ya ɗauko ta ya dawo da ita wajen Sa'a. Haka ake zaune da daɗi babu daɗi har kawo wannan lokacin da ta gama secondary school. Mahaifinsu na fafutukar samar mata admission, ɗan wan mahaifiyarta ya fito neman aurenta. Ya ce karatun ma a bari tunda shi a Sokoto yake aiki in sun je can ya samar mata a UDUS. Da farko Sa'a ta so a ɗaga bikin, saboda a faɗarta ai Zulaiha yayarta ce, kuma za ta yi aure ba don haka a jira sai Zulaiha ta samu miji. Dangin baban su Zulaihan ne suka ce ba zai yiwu ba, tunda ita ta tura 'yarta karatu wannan ta samu miji don mutunci to babu abin da za a jira. Nan da nan kuwa aka fara shirye-shiryen bikin, ga shi har lokacin ya zo, don haka Zulaiha take ta sauri ta tafi gida kar a yi ba ita. Ranar Laraba ta isa gidan ana gobe kamu. Da yake dangin ubansu sun karɓe duk wata hidimar biki a wajensu za a yi, ba ta samu mutane da yawa a gidan ba, domin ko ƙannenta duka suna can gidan kawunnansu, inda ake biki. Bayan ta gama gaisawa da babarta ta ce, "Umma bari na bi su gidan bikin na gani." Ta ce, "Ba fa rawar kai za ki je ki yi ta yi ba, don kin san bikin ƙanwarki ne ba na ƙawarki ba." Ta yi dariya ta ce, "Haba Umma, ni me na ce miki zan yi? Na dai gaya miki hutun naku kuma kwana nawa ne?" Ta ce, "Sati ɗaya ne fa Umma, shi ma don wasu sai gobe za su gama exam ne da kwana 5 ne ma. Ai ni ma da an gama bikin ranar Litinin zan koma, saboda wanki, suna nan na tara su da yawa gara na je na wanke na goge kafin a koma, na rasa na zuwa makaranta." Umman ta kalle ta ta ce, "Au, to zo nan, matso ki zauna a nan mu yi magana. Don na san in aka shiga hidimar bikin nan ba zan samu sarari ba sai dai kawai na ji kina cewa za ki tafi. Zo ki zauna ki ji." Inda ta nuna mata kusa da ita a kan kafet ɗin da yake tsakar ɗakin nan ta zauna. Tana kallon mahaifiyar tata ta ce, "Ga ni Umma." Sai da ta yi gyaran murya ta gyara zama ta karkato ta fuskanci Zulaihan sannan ta fara magana. "Wai ya batun naki auren ne? Har yanzu ba ki hilato baban ba? Kin ga an fara tsallake kanki ana auren ƙannenki. Yanzu dangin ubanku za su ƙara sa miki ido fa." Ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Da Umman ta ji shirun ya yi yawa ta ce, "Ba ki ce komai ba. Mun riga mun yi maganar nan da ke fa. Don ni wallahi ban taɓa tunanin za a kawo yanzu babu maganar aurenki da Baba ƙarami ba. Duk wani shirin biki na gama shi." Ta kalli mahaifiyar tata ta ce, "Hum Umma to wa ma ya kula ni? Kuma fa na gaya miki shi baban nan ba wani zuwa ma yake ba. In ma ya zo wani lokacin kafin mu haɗu ya koma. Duk abubuwan da na gaya miki ba kya yi kenan?" Ta tambaye ta tana mai nuna mamakinta. Ta jijjiga kai ta ce, "Hum Umma ba za ki gane ba." Takaici ya kama Sa'a a fusace ta ce, "Wane irin ba zan gane ba? Zancen banza kenan. Shi baban ba namiji ba ne ke kuma mace? Kin dai je kin tsaya sakarci. In ma karatun kike ji ai kin san dai babu yanda za a yi ya hana ki ko? Ke da nake so ki ɗan karkato da tunanin shi kaɗan ni zan ƙarasa aikin daga nan, amma kin je kina ta bacci." Ta kawar da kai ta ce, "Hum Umma, da ma Ahmad kika ce don kin ga shi na fi ganin shi, kuma ina ga zai fi sauƙin hali ma." Ta riƙe haɓa tana mamaki ta ce, Wallahi zan ɓata miki rai Zulaiha. Auren da ake so a yi miki shi ko gobe shi ne za ki tsaya jiran wani Ahmad. Yaushe ya gama bautar ƙasar ya samu aiki ya zo ya aure ki? Kina kallo dangin ubanku har sun fara yar min da magana a kanki. So kike sai zaman garin nan ya gagare mu ko? Don fitinar ubanki kawai ta ishe ni. In aka kai wani lokaci ba ki samu miji ba. Ta kawar da kai gefe ta ce, to Umma zan ƙara dagewa, bari in je wajen bikin in na dawo ma ƙarasa. Kafin ta ce wani abu ta miƙe tsaye ta fara gyara mayafinta. Kallonta kawai ta yi ta ce ai shi kenan. Zulaiha ta fice ta bar ta nan zaune tana tunani kala-kala. Tun da Zulaihan ta gama sakandare Jibril ya fito ya nuna yana son ta. Yaro ne mai hankali kuma mahaifin shi abokin mahaifin Zulaihan ne, shi ma da karatun shi na NCE. Sai dai da yake bai samu aiki ba sai ya koma kasuwa yana sayar da hatsi. Wani lokacin in aka yi girbi sai ya siya a hannun manoma ya taho birni ya siyar. Amma da yake Sa'a ta raina samun shi, kuma tana ganin ga samari da take iko da su, sai ta zuge Zulaihan. Tun tana sauraron shi har ta daina kula shi. Ya yi naci sosai kafin ya haƙura. Idan babansu ya yi magana sai Sa'a ta ce, ni ba na son auren talauci, ga Ummi nan kullum cefane sai ka taimaka masa, da wani mai hali ta aura da ba ita ba har mu ma mun huta. Amma ka sayar da akuya ta dawo tana gogar muku danga. 'Yan matan nawa su biyu kacal an sadakar da waccan, wannan ma kuma gaskiya ba zai yiwu ba. Zulaiha karatu za ta yi kuma insha Allah za ta samo mijinta daga can. Tun abin yana damun shi har ya gaji ya sa mata ido. Shi ya sa da ta ce auren Maryam a bari sai Zulaiha ta samu miji a haɗa ya ce ba zai yiwu ba. Da ya ga ma kamar za ta yi masa wasa sai ya kai wa babbar yayar shi bikin. A can aka karɓi lefe aka yi duk wata hidima. Sai dai kawai aka aiko Sa'an ta je, kuma da yake tana shakkar yayar tashi haka ta haƙura. Ko da Zulaiha ta fito sai da ta biya gidan su wata ƙawarta da ke jikin nasu gidan don su tafi cikin garin tare, amma ba ta same ta ba, don haka ita kaɗai ta kama hanya. Ta rasa gane abin da ya sa Ummanta take so lallai sai ta auri Baba. Ita ba ta son Baba, Ahmad take so. Ta san bai san ma tana yi ba, kuma ba ta jin zai saurare ta a halin yanzu. Amma gaskiya ita shi take so. Ba ta san yadda aka yi ta fara son shi ba, amma zuwa yanzu ta tabbatar lallai shi kaɗai take so da aure a duniya. Ahmad yana matuƙar burge ta, komai nashi ma burge ta yake yi. Ko a makarantar ma sai da ta bibiye shi har difatiment ɗinsu. A nan ta ji labarin 'yan mata da yawa ma suna son shi, amma ya ƙi kula su. Duk da ƙin kula sun da yake yi ya yi mata daɗi, amma ya ƙara tabbatar mata da cewa tana da aiki. Ga shi yanzu kuma Umma tana ta wani zance, yanzu ƙarshenta sai dai ta auri wa ta dinga kwana da tunanin ƙani, domin ta ma ƙi saurarar ta su yi maganar Ahmad ɗin. Ita burinta kawai ta auri Baba. A wajen bikin ne take samun labarin Jibrin ɗin ma ya yi aure ya gina gida a Kano, inda ya zauna, don yanzu hatsi har huɗu yake kaiwa sannan ya kawo kayan abinci irin nasu ya sayar a Kanon. Ga shi tun da aka fara bikin 'yan uwan babansu suke mata habaici, an ce za ta samu miji a makaranta har yanzu sun ji shiru. Ba ta iya ba su amsa ba, sai dai wanda aka yi a gaban Sa'a ta ce, garajen me kuke yi, yana tafe insha Allah kafin a gama karatun. Lafiya ƙalau aka gama biki. Mahaifinsu da kanshi ya zaɓar musu kai amarya mutum shida, har da Sa'a, kuma da ƙawar amarya ɗaya. Ango ya kawo mota Siyana aka kwashe su sai Sokoto. Sa'a kam ta yi mamakin ganin yadda gida ya cika, tunda ta san mahaifinsu gado da kujeru kawai ya yi set ɗaya. Dangin uwarta kuma cewa suka yi su da kansu za su kai nasu kayan a gani a ɗakin amarya. Shi ma angon ya yi daidai gwargwado, don shi ya sa labule a duka gidan, ɗaki uku da falo da kicin. Kuma ya sa gado a master bedroom. 'Yan uwan uwarta kuwa sun shaƙe kicin da kaya, ga TV da firij har da kafet masu kyau. Dangin uban ma kuma sun nuna mata gata, don su ma da nasu kayan. Don haka gida ya fito fes. Kallo kawai take yi tana girgiza kai. Zargin ma da take yi shi ne ko lokacin bikin Ummi dangin ubansu ba su yi hidima kamar wannan ba. Amma yanzu saboda sun fi son Maryamu da uwarta ga shi nan sun fito da kuɗi sun kashe. Kwana ɗaya suka yi suka baro amarya suka dawo. Har kuwa suka zo gida Sa'a tana ta wassafa irin wulaƙancin da za ta yi wa dangin ubansu in aka tashi bikin Zulaiha da Baba. Ranar Lahadi suka dawo. Umma ta ce wa Zulaiha komawarta ba zai yiwu ranar Litinin ba, ta bari sai ranar Talata, don akwai shirye-shiryen da take yi mata.
Ranar Talata kuwa da safe bayan yaran gidan sun tafi makaranta, sai Mahmud kawai da yake wasan shi a tsakar gida, ta kirawo Zulaiha suka shige ƙuryar ɗaki. Sai da ta bankaɗa a daka ta ɗauko wata baƙar leda, sannan ta kama hannun Zulaiha suka zauna a kan kafet ɗin da yake tsakar ɗakin. Sai da ta ɗora hannunta ɗaya a kan gwiwar Zulaihar sannan ta ce, "Kina ji ko? Ga taimako na karɓo, kuma wannan malamin aikinsa kamar yankan wuƙa ne." Ta ajiye baƙar ledar a tsakiyarsu ta kwance ta zaro wani kwalli ta miƙa mata ta ce, "Kin ga wannan kwallin ki kula da shi, sai kin tabbatar ya zo sannan za ki saka ki fito ki yi ƙoƙari ki kalli ƙwayar idonsa, ko na sakan ɗaya ne. An gama, domin da sunan shi aka haɗa kwallin nan." Ta kuma sa hannu ta zaro wata 'yar kwalba irin ta fiya-fiya ta ce, "Wannan kuma turare ne, shi ma da sunan baban aka haɗa shi. Rana ɗaya za ki yi amfani da su ki fito masa gaba ɗaya. Ki saka kwallin ki shafa turaren ki fito masa. Turaren kaɗan za ki shafa don ya ce yana da ƙarfi. In dai kika yi haka ya ba ni tabbacin ko sati ba za a yi ba zai fara maganar aurenki, don soyayyarki taso masa za ta dinga yi kamar amai." Ta karɓa tana jujjuya su ba tare da ta ce komai ba. Sa'an ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kin ji dai na gaya miki, don wannan auren idan bai tabbata ba garin nan sai ya gagare mu zama. Kina dai jin tun ba a je ko'ina ba dangin ubanku sun fara 'yar mana da magana." Ta ce, "Insha Allah zan yi Umma." Sai da aka yi azahar sannan Zulaiha ta shirya ta koma Kano. Abincin da ya fi so shi ta dafa, wato wainar shinkafa da miyar taushe, ta sha tantaƙwashi. Sannan ga zoɓo wanda aka haɗa da lemon zaƙi da kayan ƙamshi na musamman, ta ajiye masa a tebur. Ta san duk ranar Alhamis rana ce da suke lissafi a kasuwa, su lissafa cinikin da suka yi a satin da kuma kayan da ya yi musu saura a shagunansu. Don haka a gajiye yake dawowa da yunwa. Sai da ya yi wanka sannan ya fito falon. Daga ita sai Auta suna hirarsu. Bai saurare su ba ya wuce dining. Ta tashi ta zuba masa abincin. Kafin ta gama zubawa ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Ta tura masa kwanon wainar ta ce, "To ai ka ƙoshi ma, ka cika cikinka da zoɓo." Ya ce, "Saboda kin shirya yi min rowa ba?" Ta yi dariya ta ce, "Ni na isa na yi wa maigida rowa?" Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya dawo wajen TV ya zauna, ya ɗauki remote ya kai BBC. Kafin wani lokaci kuwa Auta ya tashi ya yi musu sai da safe ya shige ɗaki. Hira suke yi sosai yana ba ta labarai kala-kala tana ba shi amsoshi irin waɗanda yake so. Kawo yanzu ta riga ta saba in dai ba faɗa take so su yi ba, to hirar shi kawai ake yi. Ya ba ta labarin duk irin wanda yake so ta saurara, ta karance shi sosai. Don haka ta san amsar da yake so, ta san amsar kuma da idan ta bayar faɗa za su yi. Dama ita tuni ta haƙura da bayyana masa ra'ayoyinta in suna hira, domin shi ra'ayi in dai ba nashi ba to ba mai kyau ba ne. In wani abu aka yi a TV to in ya faɗi ra'ayin shi sai ta ce haka ne, don in dai ra'ayinta ya bambanta da nashi ko sauraron ta ma ba zai yi ba, balle ya fahimci inda ta sa gaba. Ya ɗan tsaya da ba ta labari ya mayar da hankalin shi ga TV yana sauraro. Sai da ta fahimci ya gama sauraron points ɗin da yake son ji ta yi gyaran murya ta ce, "Abba." Sai da ya kalle ta sannan ya amsa, "Na'am." Ta sunkuyar da idanuwanta ta ce, "Ina son komawa Islamiyya." Ya tashi zaune daga kishingiɗar da ya yi ya dube ta sannan ya ce, "To Islamiyya kuma ai yanzu 'yan ajinku sun yi giraduwetin sai dai idan ajin 'ya'yanki za ki shiga." Ta yi dariya ta ce, "Ba su gama ba tunda Maman Farida har yanzu tana zuwa. Kawai dai na san dole na koma baya tunda an wuce ni sosai. Kuma tunda karatun addini ne ai ba gama shi ake yi ba. Insha Allah duk ajin da aka sa ni ma daidai ne." Ya ce, "Haka ne, Allah ya ba da sa'a." Ta ce, "Amin ya Allah. To za ka siyo min fam ɗin gobe?" Ya ce, "Au ke da kike ɗalibarsu ma sai an sake siyo miki fam?" "Eh mana, na fi shekara 10 fa rabona da makarantar, kuma sun san kai ne ka hana ni, ai gara ka siyo min fam ɗin su san da izininka na dawo." Ya ce, "Haka ne." Washegari kuwa yana tashi ya je Islamiyyar da kanshi ya siyo mata fam ɗin ya biya kuɗin makaranta da na littattafai, sannan ya kawo mata fam ɗin don ta cike in za ta tafi ta tafi da shi. Daga wannan ranar ta koma Islamiyya, wadda suke zuwa ranakun Alhamis da Juma'a da yamma. Ajin baya aka saka ta amma bai dame ta ba, saboda tana son karatun ba sauri take ta gama ba, fahimta take so. Ta ji daɗin komawa Islamiyyar nan, saboda ko babu komai ta samu ta dinga fita daga gidan tana shan iska, kuma a tattauna da 'yan uwa mata a yi raha a san me duniya take ciki. Tun da ta dawo daga hutu take jira ta ji ranar da za a ce Baba Ƙarami zai dawo ba ta ji ba, har ga shi an kai sati 5.
Ahmad ɗin dai da take so ta tursasa wa zuciyarta barinsa, shi take gani kullum. Saboda duk da yana bautar ƙasa yana yawan zuwa gidan, domin inda aka kai shi babu aiki sosai kamar yadda yake faɗa, kuma kullum ta gan shi ƙara son shi take yi. Tana da lambar wayar kowa na gidan har Ahmad ɗin. Tana son ta yi masa magana ko hira ne su yi ta WhatsApp, amma tun sau ɗaya ba ta ƙara ba, shi ma da ta yi sai da ta yi nadama. Ranar haka kawai zuciya ta ruɗe ta da ta gan shi online ta tura masa saƙo, "Salam." Tana kallo bai buɗe message ɗin ba, kawai sai ji ta yi an ƙwala mata kira daga falo, "Zulai!" Ta ɗauki muryarsa amma sai da wani malolo ya tsaya mata a maƙogwaro, saboda ta tsani a ce mata Zulai, kuma yana ji tana faɗa da Auta a kan ya daina ce mata Zulai, amma shi ne zai yi mata wannan kiran kamar wata mai aiki. Kafin ta fito ya sake ƙwala mata kira, "Zulai!" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.